One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Isra'ila ta kashe kusan mutum 100 a Gaza cikin kwana guda. Kusan Falasɗinawa 100 suka rasu a wani mummunan kisan kiyashi da Isra'ila ta aiwatar a cikin kwana guda a Gaza, kamar yadda Hukumar Kare Farar Hula ta Gaza ta sanar. Mutum bakwai, ciki har da yara biyu, na daga cikin waɗanda Isra'ila ta kashe a Gaza, inji wasu majiyoyi na kiwon lafiya. Wata majiya ta ɓangaren kiwon lafiya ta shaidawa kamfanin dillancin labarai Anadolu cewa an kashe Falasɗinawa huɗu a harin da Isra'ila ta kai kan wasu fararen hula a sansanin 'yan gudun hijira na Shaboura da ke kudancin birnin Rafah. Yara biyu ne suka rasu sannan wasu da dama suka jikkata a lokacin da wani jirgin sama mai saukar angulu na Isra'ila ya afkawa wani tanti da ya kasance mafaka a Al-Mawasi da ke Khan Younis, inji majiyar. A tsakiyar Gaza, wani Bafalasɗine ɗaya ne ya mutu wani harin da Isra'ila ta kai kan wani gida da ke yankin Al-Mufti da ke arewacin sansanin 'yan gudun hijira na Nuseirat, inji ma'aikatar jinya. To masu sauraron mu, abin da za mu ce sai mu ce Allah ya kyauta. Kar ku manta ku yi subscribe na YouTube channel namu na One Arewa TV domin samun labarai da al'amuran yau da kullum da zarar mun ɗaura. Sunana Muhammad Sabilu Yanke Yanke. Mun gode.
Za mu iya sanin juna?
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.